Tabbas a ƙasar nan ana cikin jarabawa, jarabawa na yunwa, jarabawa na tsadar rayuwa, jarabawa na tsadan kayayyakin masarufi, jarabawa na tsadan rayuwa ya kuma yi tsanani, hatta abin da za a ci ya yi ƙaranci. Gidaje da yawa babu ƙirge, wanda da yake ci so uku ya samu ya zamo yana ci so biyu, mai ci so biyu ya koma ci so ɗaya, wanda baya ci so ɗaya an waye gari babu abin da za a ci. Kai, tafiya ta yi tafiya, mai ci so uku yana wayan gari ba a ci, yana waye gari ba a ci. Duk abin da za ka taɓa a ƙasar nan ya zama mai tsanani. To wannan mu a fahimtar mu jarabawa ne daga Allah, domin Ubangiji ta'ala ya ce duk abin da ya faru na musiba na canjin rayuwa, fa bima kasabat aidikum, yana faruwa ne saboda irin abin da hannuwanku ya aikata. Don haka ne a daidai wannan gaba muke kira cewa mutane su gane tsanani da aka shiga ciki ba laifin mutum ɗaya ba ne. Dole ne ka sani da laifinka a ciki, da laifina a ciki, da laifinsa a ciki, da laifin wancan ma a ciki. Da haka idan muna son canjin wannan yanayi, to mu tuba zuwa ga Allah, mu gyara laifuffukanmu, mu tuba zuwa ga Allah, mu gyara laifuffukanmu, mu tuba zuwa ga Allah, mu gyara ɗabi'unmu da halayenmu, mu daina ƙwange, mu daina ha'inci, mu daina ƙwange, mu daina ha'inci, mu daina cin amana. Yau a ƙasar nan cin amana ya zama shine sana'a. Wanda bai iya cin amana ba bai iya sana'a ba. Abubuwa sun kasa kasancewa hatta na mu'amala tsakanin talaka da talaka, mu'amala na bunƙasa tattalin arziki, mu'amala na kasuwanci, mu'amala ta amana, duk ya kasa yiwuwa. Saboda me? Saboda mun mai da cin amana shine ɗabi'anmu. Za ka ga mutum a nan ƙasan yana cikin halin wahala, ba yadda ya iya, abinci ya gagare shi, rayuwa ta masa tsanani, ka ɗauko shi, ka jawo shi kusa, ka ɗora shi akan dukiyanka, yana gama warwarewa ya manta da halin da ya fito ciki, sai kai kuma ya ci amananka. Ya faru sau miliyon a Najeriya. Ya manta da halin da ya baro. Za ka ga mutum zai gama rayuwar shi wurin zagin gwamnati, gwamnati ba ta kaza, gwamnati ba ta yi kaza ba, gwamnati ba ta kaza, gwamnati ba ta yi kaza ba. Gwamnatin tana ɗauko shi ta ce mishi riƙe min nan, ba za ka sake jin ɗuriyansa ba. An riga an wuce wurin kenan, an gama. Da za a binciki kuma abin da ya yi da ɓarnan da ya yi, da kare ba zai ci ba. Yau a nan ƙasan an rasa wane ne za a ba shi amana ya riƙe, kuma a ce duk wannan laifuffukan ya tafi haka kawai, muna cikin jin daɗi ba tare da za mu samu sauyin al'amari ba. La, inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ya tabbatar da cewa kuma mu musulmai ne masu imani. Allah baya canja ni'imar da yayi wa mutane har sai in sun canja yi abin da suke kai na ɗa'a, suka daina, suka koma zamba, suka koma kafirci, suka koma ha'inci, sai Allah ya ɗanɗana musu azaba. Inna Allah lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ta'ala baya canja ni'imar da yi wa mutane har sai in sun canja halin da suke ciki na biyayya wa Allah da yi wa Allah ɗa'a. Da a ƙasar nan neran Najeriya ƙarfinta ya fi ƙarfin dalar Ingila. Ƙarfin neran Najeriya ya fi ƙarfin dalar Ingila a Najeriya. Neran Najeriya ya fi ƙarfin dalar Ingila. Haka ne ko ba haka ba? Kowa ya riga ya sani lokacin da ake canja dala kwabo 12. Kwabo 10 sai an ƙara kwabo 2 a kai. Amma yau fa dalan Amerika sai ka ba da 1,500 a matsayin dala ɗaya. Kuɗi ya zama shara. Kuɗi ya zama shara. Sannan idan ka ɗauko a silki na shugabannin, Kowane shugaba kafin ya hau sai ya zagi na baya, ya ce shi ne gwani, in ya zo ya zauna kuma ba za mu ga canji ba. Ko ba haka ba ne? Wani irin hope ne ba a yi wa gwamnatin da ta wuce ba? Ba irin zaton da ba a yi ba. A lokacin da aka tabbatar da gwamnatin ta tsaya, talaka ma yana jin yanzu kan shi kaɗan mai fatanya ma yana ganin kamar ya kamata ya je ya ƙona. Aka gama shekara 8 ba san inda aka dosa ba. Ko ba ka ba? Ya? Yanzu kuma a wannan aka ce gaban na ɗauke. Tsananin ƙaruwa ya yi ba raguwa ba, ko raguwa ya yi? Babu. Ƙaruwa ya yi. Yau a ce a jihohin da ake noma sosai, kamar irin jihar Bauchi misali, shinkafa ₦2,000, a birane shinkafa 4,000, 4,000 shinkafa. Kaga talaka, talaka a rana sai ya kashe 10,000 kafin a ci abinci a gidansa. Wannan wani irin tsanani ne. To me mafita? Mafitar ita ce zanga-zanga? To mu a fahimtar mu, mafita ba ita ce zanga-zanga ba. Ga dalili. Za mu ajiye dalilai ta ɓangaren shari'a a gefe. Saboda me? Saboda saɓanin malamai wurin halacci ko haramcin zanga-zanga ta lumana. Ba su da saɓani wajen haramcin zanga-zangar da ba ta lumana ba, amma sun saɓa ne wurin halacci ko haramcin zanga-zangar lumana. Don haka duk wannan mu ajiye gefe ɗaya. Ga abin da muke tunani. Idan ka fito kan hanya, kai talaka ne, ba ka da komi, ka zo ka bayyana fushinka ne. Za a turo ɗan uwanka talaka wanda shi ma ba shi da komi, shi ne ɗan sanda. Ɗan sandan Najeriya akwai talakan da ya fi shi ne? Babu. Me yasa ya gagara barin cin hanci da rashawa? Talauci, talauci, talauci. To shi ne za a turo mai neman abin da zai ci da ƙyar, sai a ce ko ya tsare ka ko ya tsare wanda ya ba ruwan shi. Yawancin mutane kuma a ƙasan nan an gine su a matsayin ɗan sanda abokin gaba ne, ko ba haka ba ne? Wasu suna ganin ɗan sanda ma shine gwamnatin. In yana cewa gwamnati ba ta yi daidai ba, sai ga ɗan sanda a wajen, zai ga kaman ga ku nan ku ne gwamnatin. Saboda babu mai baƙin jini a cikin al'umma kamar ɗan sanda. Wala Allah abin da ya ja masa baƙin jini halinsa. Domin zai yi wuya a Najeriya case ya haɗa ka da ɗan sanda bai cuce ka ba. Shine in case 10 ya haɗa ka da ɗan sanda, zai cuce ka a takwas. Ko ba haka ba ne jama'a? Haka ne ko? In haka ne a ce eh, in ba haka ba ne ba a ce o'o. Idan case 10 ya haɗa ka da ɗan sandan Najeriya, ka je police station ko ka je ina ko ka je ina, in 10 ne, to a takwas sai ya cuce ka. Domin a ganin shi, yadda mai sai da taliya yake da shagon taliya yana sayarwa, haka shi ma in ya zauna, wanda suka zo rikici shi ma sun zo cinikayya ne gaban shi. Dan haka ne wanda ya fi ba da kuɗi shine mai gaskiya, wanda ya fi magoya baya shine mai gaskiya, wanda ya fi sanin manya shine mai gaskiya, wanda ya fi sanin shari'a shine mai gaskiya, da sauransu da sauransu. Na kana fitowa kan hanya, abokin faɗanka na farko, bai ci maka ba, bai sha maka ba, shine ɗan sanda. Sai ka ga an fara make ɗan sanda. To shi kuma kai ka fito ka ce na lumana, baka da komi. Ɗan sanda na da ɗan tear gas ɗin shi ko ɗan kulkin shi ko menene bindigansa, zai yadda ka illata shi, shi yana kallon ka? Aljawabu bin nafi, ba zai yadda ba. In ka taɓa shi, zai taɓa ka. Yana taɓa ka, to dama buƙata ya biya. Sai a haska a ce ga ɗan sanda, 'yan sanda nan sun fara dukan masu zanga-zanga. Shikenan, sai ne sai abubuwa ya rikice. Idan abubuwa ya rikice, ya koma faɗa. In an yi faɗan nan, za a fasa shago, za a ɓata mota, za a yi kaza, za a yi kaza. Duka wanda zai shafa gaba ɗaya sunan shi talaka ne. Ko ɗan kwamishina ba za ka samu a ciki ba.
Ko ɗan kwamishina, kwamishina dai abinsa dai, wallahi ko ɗan kwamishina ba zai taɓa ba, balle kuma ɗan minista ko ɗan gwamna ko ɗan sanata ko sanatan ko shi. Kuma an gama an ƙare kuma shikenan, ai an gama, ba juyin mulki ba ne. Ko juyin mulki ne? To me amfanin shi? Ba shi da wani amfani. Mun yadda ana shan wahala, mun yadda hatta a demokradiyya ka bayyana ra'ayinka. To yanzu ra'ayin nan fa ya riga ya isa bayyana. Ko a haka ne wanda suka ce a yi zanga-zangan, Allah saka musu da alheri, sun bayyana ra'ayi, sun gaya wa gwamnati, domin ko ka ƙi ko baka ƙi ba, yanzu ƙasa ta shiga cikin tension. To fa a tsaya haka. In an ƙi ta shikenan, in an ƙi shikenan. Ta ɓangaren shugabanni su sani tura ta kai bango, tura ta kai bango. Saboda me? Saboda su al'umma ne wanda ba sa ji sai an taɓa su. Ba zai yiwu ba kana tsara wa kanka albashin miliyoyi a kuɗin mutumin da abin da zai ci ma ya gagare shi. Me kake da bakin faɗa? Ka ce ƙasa ba kuɗi, kana sayan motocin biliyoyi kana hawa. Ka ce ƙasa ba kuɗi, kana gina tankama tankaman gidaje. Amma wannan yana kokuwa ne da abin da zai ce ya rayu, kuma kuɗin ba na ubanka ba ne, kamar yadda shi ma ba nashi ba ne ba. Don haka ya kamata ka yi tunani, ya kamata ka yi tunani. Idan ba ka yi tunani ba, kai ne za ka sa ma ƙasar wuta, za ka sa wa ƙasar wuta. A lokacin da ka sa wa ƙasar wuta kuma, duk inda ka je ƙasar za ta gagare ka zaunuwa. Duk inda ka je ƙasar za ta gagare ka zaunuwa. Don haka ne ya zama wajibi a ɓangaren shugabanni su sani dukkan abin da za su yi don ganin an sassauta wa talaka an yi shi. Duk wani abin da za su yi su ga cewa wannan rayuwa da ake ciki an sassauta wa talaka, sassautawa na gaskiya ba na ƙarya ba, a tabbatar da cewa an yi shi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من آديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, muna kamun ƙafa da imani da san da muka yi wa manzanka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka sauƙaƙa mana a wannan rayuwa. Ya Allah, ka sauƙaƙa mana a wannan rayuwa. Ya Allah, ka sa mana albarka a wannan rayuwa. Ya Allah, tsanani da ake ciki, ya Allah, ka kawo mana tallafi. Ya Allah, ya Allah, tsanani da ake ciki, ya Allah, ka kawo mana tallafi. Ya Allah, ya Allah, Allah ka sanya tausayinmu a cikin zukatan shugabanninmu. Ya Allah, ka sanya tausayinmu a cikin zukatan shugabanninmu. Ya Allah, ka datar da su akan daidai, ka buɗe basiransu su ga gaskiya, su aikata gaskiya. Ya Allah, ka kare mu daga faɗawa cikin bala'i a wannan ƙasa.